Ko kana cikin irin wayannan traders ɗin da zan faɗo, ko kuma in ce kana experiencing irin waɗannan matsalolin da da yawa traders suke mun complain suna samu a cikin kasuwa, musamman beginner traders? Wannan abin shine na saka stop loss, na saka take profit, amma kuma kasuwa ta je inda na analysis ta ƙi ta executing, ko kuma na saka stop loss, ma'ana ta zo stop loss zone ɗina, instead of a rufe min position ɗina, I ended up getting more loss, ma'ana trading ya ci gaba da tafiya yana counting min asara instead of ya executing min wannan trade ɗin. Me yake faruwa an sami irin wannan matsalar? Irin wannan matsaloli suna faruwa musamman idan ya kasance ka yi trading coins waɗanda suke da less liquidity, ko kuma idan ya kasance ka yi trading coins waɗanda babu suke a exchange wanda is not reputable, ko kuma wannan exchange da kake trading ba ta da liquidity. Sau da yawan lokaci muna trading, muna zaben kasuwanni masu reputation wanda suke listing high profile coins a kansu before mai trading a cikin wayannan coins din. So irin wayannan coins din babu buƙatar sai mun je mun ɗauki formula liquidity ratio muna auna, muna calculating, duk ban buƙatar wannan. Abinda kawai muke buƙata shine mu ɗauki wannan coin da duk ta listing, mu investing akan shi, mu set take profit, saboda tana da a lot of market makers da suke playing akan wannan kasuwan, suke placing buy limit da sell limit a kanta a kowane lokaci. So ba ta samun karancin liquidity than sauran wayannan exchange. So idan ya kasance kasuwa tana da less market makers, definitely irin wayannan kasuwannin suna da karancin liquidity, kuma za ka samu wannan possibility na ka samu matsala ta cewa trade ya zo kan inda ka saita amma kuma ta ƙi picking wannan trade din naka, ko kuma ka samu matsala ta ka saita take profit ta ki ɗauka, ko ka saita stop loss ta ki ɗauka. So a shawarci zan baka shawaran kai trading a exchange wadda take da kyau kuma take da reputation sosai, take da market makers da suke playing a kanta 247. So ina introducing maku Bybit Exchange. Bybit Exchange tana ɗaya daga cikin exchange wanda suke da reputation sosai kuma suke da trading volume mai ƙarfi sosai da sosai. Za ku iya ɗaukar link a ƙasa domin ku yi rijista da wannan exchange. Insha Allah, I assure you za ku benefiting sosai from multiple prizes da suka tanada ga duk wanda ya rijista da wannan link da zan yi dropping a ƙasa. Kuma zan yi taking ɗinku through how you can set take profit da stop loss a cikin wannan exchange ta Bybit. So thank you for watching. Let's see how to set wannan take profit da stop loss a Bybit exchange.
So idan muka yi clicking a nan gurin, abinda zai bamu shine zai bamu multiple options. Gashi nan zamu akwai market, akwai conditional, akwai TPSL. Idan kana so ka saita take profit da stop loss a lokaci ɗaya ta hanyar amfani da Bybit, shine zaka taɓa nan gurin wajen OCO order ɗin nan. So idan ka taɓa wajen OCO order ɗin nan, immediately zai kawo maka wayannan options ɗin. Gashi nan a sama nan za ka ga take profit, a ƙasa nan za ka ga stop loss. So take profit da stop loss, simple and straightforward, unlike sauran exchange ɗin da suke bada wannan limit order, trigger price, limit price da sauransu, wanda they sounds very complicated. Bybit ta yi making ɗin shi very easier and simple ga users ɗinta, ta yadda kowa zai iya saitawa ko da yau ka fara amfani da centralized exchange ko kuma yau ka fara amfani da crypto exchange wajen yin hada-hada. So a nan a sauƙaƙe za ka je ka ɗauko prices ɗinka da kai saita already ka saka. Misali, yanzu a nan gurin take profit ɗinmu might be 120 120K, then stop loss ɗinmu might be, let's say, wannan, let's say 108,000. So shikenan, we add the quantity of amount da muke so mu saya, then we click on sell. So wannan shine a sauƙaƙe yadda zaka sai take profit da stop loss ta hanyar amfani da Bybit. Kuma I don't think zaka sha wahala wajen fahimtar wannan process din. So thank you for watching. If you enjoyed the video, forget to like, share and comment.